Na ji labari cewa a garin nan yanzu ana tare mutane da wuka da adda a ƙwace waya a hannunsu. So shi yasa yau ina so in nuna muku yadda za ka yi da zaran an tare ka da wuka ko da adda ana so a ƙwace wayanka. Zan gaya muku action da za ka yi a lokacin. Yanzu let's assume kai ne ka zo, mu ce wannan wuka ne. Yanzu mu ce wannan ya zo guna da wuka haka, da wukan, ban wayan ka, ce ban wayanka.
Ban wayanka.
Da zaran ya yi haka, ce ban wayanka. First thing da za ka yi shine ka natsu, ka natsu, irin ka yi balance, ka yi focus, ka kalle shi, ka kalle wukan hannun shi din, ka kalle wukan, ka kalle shi da kyau. Kar ka firgita, kar ka nuna ka ji tsoro. Ka maintain, ka yi balance, ka yi focus, kana kallon shi, ka kalle shi eyeball to eyeball, irin cikin idon shi ka kalla. Duk wani abun fa in few seconds, kar ka ɓata lokaci, kar ka ɗau time da yawa. Ka kalle shi, ka kalle shi, ka kalle shi, ka take wani deep breath, sai ka sa hannu a aljihunka. Next thing da za ka yi, action da za ka yi shine ka cire wayan ka bashi. Ga wayan, ka bashi wayan. Me waya? Waya minti nawa? In Allah ya kawo kuɗi za ka siya wani. Mutum ya zo maka da wuka. Na ji labari wai wata an tare ta da wuka, wai ta siya tana koko haka, an caka mata wuka, ta ki ta ba da waya. Me waya? In aka tare ka, ka mika, ka ba su, ka tambaye shi, ya kana da kuɗin recharge card? In ya ce babu, ka bashi. Ka ce ya akwai earpiece din a baka ne da charger, a je gida a ɗauka a baka, ka bashi ya tafi. Allah zai kawo kuɗi ka siya wani waya. Aka yi kokowa da mai wuka.